الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اهتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu da nake magana a yau muna wato 19 ne ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda i daidai da 28 ga watan huɗu shekara 2024. Kamar yadda na sha faɗa a munasabobi da yawa cewa yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗorawa malamai na nauyi, wanda ake kiran su ake ce musu malamai magada annabawa. Binciken da malamai suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa tafsilan guda 25 a cikin Alƙur'ani, wanda Suratul An'am ta ambaci guda 18 a jere, tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sannan ragowan in ka hada zai baka 25. Da annabawan da Qur'ani ya faɗi sunansu da wanda ma bai faɗa ba ɗin, malamai sun ce dalilin da yasa Allah ya aiko annabawa dalilai ne guda biyu. Abu na farko shine ana so mutane su gyara alaƙarsu da Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, yake samar da buƙatar halittar kuma yake ɗaukar nauyin kulawa da ita. To a san wannan Allah da i wannan aikin, a bauta masa shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Sana abu na biyu, abin da ke tsakanin mutane na mu'amala isu isu, kada wani ya cuci wani, su gyara, na cikin dalilin da yasa Allah ke aiko annaba. Na sha faɗa ina cewa a ɗaiɗaikun annabawa za ka samu banda ajanda ta tauhidi da Allah ke aiko su da shi, akwai ala magana cewa ana buƙatar su gyara alaƙar da ke tsakanin mutane isu isu. Hatta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku duba ku gani, banda ajandar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da ita na abauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Ku duba za ku gani yanzu Suratul Mutaffifina a cikin littafin wani annabi ta sauka? A cikin Qur'anin da Allah ya aiko annabi da shi Allah ya saukar da Suratul Mutaffifina. Suratul Mutaffifina ɗin nan fa da Allah ya saukar, sunanta sura ta waɗanda suke tauye sikeli da ma'auni. Allah cewa ya walli lil mutaffifina alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun. Narkon bala'i na azaba ya tabbata ga waɗanda idan za su je awo su sai an cika musu. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun, su in za su aunawa mutane sikeli ko ma'auni, Allah ya ce sai su tauye. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'usuna, masu irin wannan ɗabi'a ba sa tsammanin cewa akwai lokacin da Allah zai tashe su liyawmin azim, ga wani wuni wanda yake babba. Wannan wunin babba shine wunin da Allah ya ce yau mai kumin nasu, ranar da mutane za su tsayu da rabbil alamin, ga Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin talikai. Kenan inda a ce kawai ana lura da ɓangare ɗaya ne na addini, dan mai Allah zai saukarwa da manzon Allah sura a cikin ta sukutun Suratul Mutaffifina? So wannan za ku fahimci dole ne addini sai an haɗa abu guda biyu: a gyara alaƙa tsakanin bayi da Allah, sannan a gyara alaƙa tsakanin bayi da bayi. Da ni da kai da kowa, wallahi babu wanda zai zama al'abdus salihu, dole sai ka haɗa abubuwa guda biyu. Huwa al-abdul mustaqimu ala ta'atillahi, shine bawan da zai tsayi wajen yi ma Allah subhanahu wata'ala da'a, sannan ka tsayu Ka yi ƙoƙari abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka na haƙƙoƙin bayan Allah ka sauke su. Na sha faɗan cewa mu kalli ayan laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ai wasu sun ɗauka nagarta kawai shine mutum ya kalli alƙibla ya bauta ma Allah. Allah sai ce a'a, walakin albirra, nagarta, man amana billahi, kai imani da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, sannan wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Wannan kun ga tsakanin kai da Allah ne, rukunnan imani guda shida da Allah ya faɗa a nan wurin. Maganan wa'atal mala, mutum ya ɗauki kuɗin su ya bayar da kuɗin, ala hubbihi, yana son kuɗin, zawul qurba, zaka ba ƴan uwanka na kusa, wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi. Wannan duk alaka ce tsakanin kai da bayan Allah. Wani haƙƙi ne kuma yanzu ya shiga banda haƙƙin Allah, haƙƙin bayan Allah subhanahu wata'ala ya shiga. Wa fir riqabi, sannan wa aqama salata, sai tsaye da sallah. Ko wannan tsakanin kai da Allah ne. Wa ata zakka, sai ba da zakka, wannan haƙƙin bayan Allah ne. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, cika alƙawari in ma tsakaninka da Allah ko tsakaninka da mutane. Bai yiwa ka ce idan kai alƙawari tsakaninka da Allah ne kaɗai in ka cika baka da matsala, amma in kai alƙawari tsakaninka da mutane in ka saba alƙawarin ba matsala. Yadda yin alƙawari tsakaninka da Allah ka cika wajibi ne, kowa ya san alƙawarin da ke tsakaninmu idan mun yi shi ma a cika wannan alƙawarin wajibi ne. Da wannan ne muke ci gaba da maimaitawa mutane tunanin da wasu suke da shi na cewa abin da ya shafi lamarin addini kawai sai dai abin da yake da alaƙa da lahira kaɗai, duk abin da yake da alaƙa da mu'amalar mutane ta duniya malamai kar su ce komai akan ta, kar su yi magana. Da wannan yana nuna cewa in su malaman sun yadda da haka, to yana nuna cewa annabawa da aka ce sun gada, to gaskiyar magana an jahilci aikin da annabawa suka yi din, dan annabawa Allah ya turo su ne su gyara waɗannan mu'amalolin guda biyu. In ko su mutane haka suka fahimci addini, to akwai buƙatar a gyara musu cewa ba akan wannan asasin Allah ke aiko annabawa ba. Akwai annabawan da aka aiko banda su gyara alaƙar mutane tsakaninsu da Allah, akwai maganan fashi da makami da tauye su fili, duk sai da aka ce wa mutanen su gyara su ainihin wato bari su daina yi. To daga wannan ne ko azabtar da al'umma ake, in akwai annabawa a cikinta, to haƙƙin annabawan ne su magana. Wannan dalilin yasa kaga Allah ya tashi Annabi Musa da Haruna ya ce musu idhaba ila fir'auna innahu taga, ku tafi wajen fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yadaga. Allah ya ce musu qala la takhafa, kakku tsoro, innani ma'akuma, ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ji ina gani. Fa atiyahu, ku je ku sami fir'auna, fa kula, ku ce masa inna rasul rabbik, mu manzanni ne daga wajen Ubangijinka, fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'adhibuhum, ka saki bani isra'ila tare da mu, ka daina musu azaba. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba al-huda. So sanda duk zai zamanto al'umma tana fuskantar wata matsala ana azabtar da ita, idan malamai suka ɗauka na daga cikin aikin malanta shine kowa ya ja bakinsa ya shiru babu ruwansa, to gaskiyar magana ko ina ganin Annabi Musa da raguwar annaba duk da suka fahimci al'umma suna fuskantar matsala suka yi magana, ciki hadda annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai kuskure kenan ainihin wato a ciki. Saboda haka wannan yasa kwanaki kuka ga na fito na yi magana cewa ba wai wanda suke cewa ana yawan magana, yawan maganan mu akan kowace matsala ba shi ya kamata ya zama matsala ba. Da magana da aiki dukkan su Allah sai ya wa ɗan adam hisabi a kansu. Da haka Allah ya ce wala inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To idan mun yi magana ko mun yi aiki, abin da ya kamata kawai kai la'akari da shi, in maganan kuskure ce to faɗakar da mu ka ce maganan nan a ma'auni kaza kuskure ce, sai a gyara. Haka in aikin nema aka yi, faɗakar da mu a gyara, shikenan sai mu ainihin wato ɗauki.
Fahimta. Don haka a ya zamanto wani yana kira na wallahi. Da haka ya zamanto abinda muke so mutane kawai su ainihin wato yi la'akari da shi, su lura da shi. Yawan maganan ba shi ya kamata ya zamanto matsala ba ko aikin, a'a, maganar da aikin su zama kuskure. Kuma ce duk wanda ya faɗakar da mu a ilmance, in mun yi magana ya ce maganan nan ga kuskurenta, da izinin Allah za mu gyara. So yana cikin abin da yanzu yake faruwa 'yan kwanakin nan, wanda kowa ya san halin da ake ciki, shine maganan man fetur ɗin nan. Na farko dai, daga lokacin da aka ce an cire man fetur ɗin nan subsidy, daga lokacin aka samu halin da aka samu kai ainihin wato a ciki kuma har yanzu. To ana cikin wannan yanayin kuma sai ga shi yanzu jiya na ga wani gajeren bayani na Malam Bello Yabo daga Sokoto, yana faɗa cewa galan ɗin man fetur a black market yanzu galan da ya kai ₦12,000. Yanzu dan Allah, idan aka ce maka a Najeriya za a zo lokacin da za a siyi man fetur galan ƙwaya ɗaya ₦12,000, dan Allah a baya waye zai yadda da wannan karatun? Yanzu ko ni shekaran jiya da za mu tafi wajen garin nan, wani abu zai fitar da mu, ana ganin a ₦800 da wani abu zuwa ₦900 ma aka samu lita wanda aka zuba ma motar nan muka tafiya. Kuma a ₦900 fa ko 800 da wani fa, wanda ya tafi ya je shanyo man, saboda yana da alaka da gidan man ne, sai da motar ta kwana a hannunsa ya fita da asusu ba, sannan ya je gidan man fa, sannan aka iya ainihin wato samu. Irin su Katsina, irin su Birnin Kebbi da wasu gurare, idan ka ji halin da ake ciki da Maiduguri akan maganan mai, wallahi tallahi malam, mutum sai ya ainihin wato yi mamaki. So don haka na yi ta ƙoƙari in binciko to wai menene takamaiman abin da ya haifar da wannan matsala. Da aka samu kowa da irin ƙaulin da yake maka. Wasu su ce a'a, ai akwai wasu refineries ne da za su fara aiki, su masu harkar kawo man nan sun ga akwai yiwuwar idan refinery ta fara aiki, in suka shigo da man, to daga nan ne fa shikenan za su karye. Sannan wasu su ce maka a'a, gabaki ɗaya zancen gaskiya man ne ma babu a ƙasar. So ayyan kana, mu babban abin da za mu kira a kansa shine, ni na ga wani ɗan bumburutu ne a mai sai da mai, wallahi jarkan man da ya ajiye akan menene teburi, ba ma wanda ya sai ya zo da galan a zuba mai, daga wanda zai zo da roba sai kwata, sai wanda zai samu da yawa shine wanda za a iya bashi rabin galan. Kuma man ɗin nan fa ba fa kyauta ba ne, na black market ne. Saboda haka tsakani da Allah, wallahi mutane suna shan bakar wahala 'yan kwanakin nan. Da yawa daga cikin iyayen yara yanzu gashi an koma makaranta, amma wallahi ɗaukar 'ya'yansu yanzu wajen kai su makaranta yanzu da safe da dawo da su makaranta yanzu ba ƙaramin aiki ya zama ba a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka a su 'yan kasuwar da duk da na ga wani daga cikin shugabannin 'yan harkar masu man fetur jiya a Sokoto, wani somtin kure, ya yi bayanin abin da ya faru. Amma ya kamata waɗanda suke manya ne a harkar nan a fito a mutane bayani. Shin matsalar nan da aka shiga ciki, laifin daga ɓangaren 'yan kasuwa ne, ita gwamnati ta yi abin da ya kamata, ko a'a daga gwamnati ne matsalar nan, ko a'a su 'yan kasuwan nan akwai inda suke da nasu matsalolin, ita ma gwamnati akwai inda take da nata matsalolin, don 'yan Najeriya su san wani hali ake ciki? In kuma wannan abin ba zai warware ba a yanzu, a daidai lokacin da an koma makarantu yanzu iyayen yara ke shan muguwar baƙar wahala, wallahi ku je ku bincika wani lokaci, ko matarka ko ɗan uwanka, mutum da kuɗinsa zai zo bakin titi, uzuri ya kama shi, zai hau abin hawa ya tafi wani guri.
Wallahi mutum yana iya ɗaukar lokaci mai tsawo da kuɗinsa bai samu abin hawan da zai ɗauke shi daga inda zai je wani ainihin wato uzurinsa ba. Kai ka rantsi da Allah za ka ɗauka cewa kyauta za a ɗauke shi. So mu fatan da muke yi, kamar yadda muka faɗa, abubuwa suna so su yawa ko kuma sun yawa a ƙasar nan. Ga rikicin wutar NEPA ba a gama da shi ba. Rikicin wutar NEPA, an zo ana maganan cewa na zo na yi maganan, kowa ya san yadda maganan rikicin wutar NEPA, ga abin da ya shafi man fetur ɗin nan, halin da ake ciki. Da haka gaskiyar magana, a yadda iyayen yara, musamman waɗanda in gari ya waye suke ɗaukar ɗalibai su je su kai su makaranta, in dai matsalar nan bata warwaru ba, to tsakani da Allah gara watakila ma a ce an sake ɗage ainihin wato hutun yara har zuwa lokacin da matsalar nan man nan za ta yi sauƙi. Don yanzu magana fa ake yi da kuɗin kama a wasu gurare, wallahi tallahi man nan bai samuwa a gidajen mai. Wannan shine halin da ake ainihin wato ciki a yanzu. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ita gwamnati Allah ya ba ta ikon yin abin da ya dace wajen warware wa'annan ainihin wato matsalolin. Shine fatan da muke yanzu. Saboda haka, amma tsakani da Allah, wallahi tallahi halin da ake ciki mutane na shan wahala a 'yan kwanakin nan, musamman abin da ya shafi matsalan man fetur ɗin nan da ake ciki. Ba ka iya gane wannan wallahi tallahi sai idan wani uzuri ya kama ka, sannan za ka iya gane cewa eh, da gaske wallahi tallahi mutane suna shan wahala a yanzu. Ba ka iya gane wannan sai wani uzuri ya kama ka tukunnan, sannan za ka gane 'yan kwanakin nan mutane suna bala'in shan wahala akan abin da ya shafi harkar transport ɗin nan. So saboda haka ita gwamnati Allah ya ba ta ikon yin abin da ya dace. Kuma akwai buƙatar 'yan Najeriya, saboda galibin irin waɗannan matsalolin in suka taso sai kaga kowa yana tuntuɓar ka, yana so ya ji. Kai ka rantse da Allah kai ne shugaban NNPC ɗin, ka yi fatawa a ilimi da karatu, ko matsalar man fetur kaga ta taso mutum yana tambayar ka wai me ya faru, wai wani hali ake ciki. Wasu muna musu kyakkyawan zato cewa ba izgiri ba ne, ba kuma reni ba ne yasa suke mana wannan tambayar, a'a, sai dan kawai suna ganin cewa kamar idan irin waɗannan matsalolin sun taso muna da hanyar da ya kamata a ce wato mun san me ke faruwa ne. So saboda haka ko mu ba mu san me ke faruwa ba, menene abin da ya janyo wannan, duk abin da muke ta ƙoƙarin sani kowa kawai yana ba mu jita-jita ne, an ce wai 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 wai. Akwai buƙatar ɓangarorin guda biyu, su 'yan kasuwan da suke da alaƙa da man fetur ɗin nan su fito su wa mutane bayani daga gurinsu in ba laifinsu ba. Sannan gwamnati idan akwai wani abu ne da ya kamata, ko da bisa ga wakilci ne, ta kira wanda suke da ruwa da tsaki ta yi musu bayani ga dalili, su san bayanin da za su yi wa 'yan ƙasa. Wallahi wannan yana da muhimmanci. Amma wallahi tallahi a 'yan kwanakin nan tsakani da Allah wallahi mutane suna shan wahala. Dama can kowa ya san man fetur ɗin nan ba fa sauƙi yake da shi ba ma. Ana wayyo Allah, ana ihu, kuɗinsa ya ƙaru. To sai gashi yanzu ta kai ga wasu gurare ana siyan man fetur galan ɗaya ya kai kusan ₦12,000. Dan Allah a irin wannan rayuwar a haka a ina za a tafi da ita? Da haka ba za mu yanke tsammani ba, ƙarfafar mutane cewa a ci gaba da yin addu'a ba za mu ci ainihin wato a daina ba. Mutane su ci gaba da yin addu'a. ‘Yan kasuwa, Allah ya ba ku ikon tausaya wa mutane wanda suke da kuɗi a hannunsu, musamman waɗanda suke wannan harkar kasuwancin man fetur ɗin nan. Ita kuma gwamnati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta ikon yin abin da ya dace wajen tausasa wa mutane don su samu sauƙi. Da 'yan kasuwa masu kuɗi a hannunsu wanda Allah ya ara musu dama, da gwamnati, magana ta ƙarshe, dukkansu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wata magana kuma ya addu'a, kuma ita sigar da ya kawo Allah ya san wa za ta dace da shi. Annabi ya ce, Allahumma ya Allah, Man waliya min amri ummati shay'an, Allah duk wanda ka jibinta masa wani abu na al'ummata, fa shaqqa alaihim, ita kura su, isaka su cikin wahala, isa su cikin kunci. Manna Allah yake fa shaqqa alaihi, Allah ka takura mai, ka sa cikin kunci da wahala. Sannan manzon Allah ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, Allah duk wanda ka jibinta mu wani al'amari na al'ummata, ya tausasa musu, Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya mai. Da haka ‘yan kasuwa da suke da dama a hannunsu a wannan ɓangaren, na tabbatar da idan kuna so Allah ya tausaya muku, ku yi amfani da damar da kuke da ita ku tausaya, Allah zai tausaya muku. Gwamnati, ku yi amfani da damar da kuke da ita ku tausaya wa mutane, Allah zai tausaya muku. Amma wallahi ko shakka ba na yi cewa addu'ar da manzon Allah yi ga wanda duk ya samu dama ya matsa wa mutane, Allah ba zai matsa mai ta wani ɓangaren ba. Da haka mu muna addu'a Allah subhanahu wata'ala da ɓangarorin 'yan kasuwa da suka jibinci wannan lamari da gwamnatoci duka, Allah ya ba kowa ikon yin abin da ya dace. Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana sauƙi da wadatar zuci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa don tsarkin sunayensa. Sannan Allah ka sa mu cika da imani da kuma ainihin wato aiki mai kyau, shine babban fatan da ya fi kowane irin fata muhimmanci. Saboda ba dogayen bayanai zan yi ba, wayannan su ne bayanan. Kuma ‘yan uwa waɗanda ake tare da su, musamman waɗanda suke harkokin mai, dala in akwai wani bayani da za su ƙarfafe mu da shi wajen ba bisa ga jita-jita ba, tabbacin menene ya faru, me ya kawo wannan matsalar, ana iya tuntuɓar mu a mana bayani. Amma dai ba ma so mutane, duk wanda zai mana bayani na Allah ya yi ƙoƙari ya zamanto bayaninsa bayani ne na gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Wayannan rikice-rikice da ruɗani da ake samu a gurare, Allah ka nuna mana ƙarshen su. ‘Yan uwa, wayannan su ne kalmomin da zan faɗa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.